Kan ce bala'i ba a sa maka rana, wata mara lafiya ta yi layar zana a wani asibiti a nan Kano sadda ta je ganin likita, da har dai zuwa yanzu mai sauraro maganan nan da nake maka, babu ita ba labari. Kishi akan ce kumallon mata, wata mata ta banka wa mijinta wuta sanda ya shiga uzuri da sabuwar amaryarsa. To sai dai zuwa yanzu fa mai sauraro maganan nan da nake maka, tuni dai kotu ta sama mata wajen zama a gidan ɗan Kande. Za ku je da wani bokaci kaji ya tsinci talatar sa a Laraba sanda ya nemi wata mata da ta yi masa abin da ni kam a nan dai malam ya hana ni faɗa bayan da ta zo neman sa'a. To sai dai farana ta ƙwace, tuni dai jami'an Hizba sojojin ma'aiki suka yi ramdish. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da kan yi nazari tare da bibiyar ɗaiɗai dangane da lamuran da suka shafi wanda ya koka, da fatan dai mai kaya a bar masa kayansa, domin ko dai har kullum abin da muke faɗa kuma muke kansa shine duk irin dukan da za a yi wa jaki ta jiya ne, fata dai Ubangiji ya tona asirin marasa gaskiya, amin. Bari mu faro shirin na yau da wani lamari da a iya cewar sakaci ne ko kuma ganganci, domin kuwa rahotanni ne ke tabbatar da cewa wasu mutane da zuwa yanzu ake kyautata zaton masu garkuwa da mutane ne sun sace wata mara lafiya a asibitin masu fama da larurar ƙwaƙwalwa da ke Dawanau a lokacin da ta je ganawa da likita. Malama Talata Ali, ya shekaru 60 a duniya dai, ta yi batan dabo ne tun ranar 19 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki a lokacin da ta je asibitin da ke can unguwar Dawanau da nufin dai ganin likita. To amma dai a cikin wasu 'yan mintuna, a cewar ɗanta Malam Nasir Aliyu da kuma wani ɗan ƙaramin ƙaninsa Ali Garba, a lokacin da suka baro mahaifiyar tasu a layin ganin likita suka kuma fito domin dai saya mata ɗan abin buƙata, koma wasu kuwa ke da wuya suka neme ta ƙaurawan bai. Aliyu ya ƙara da cewa duk irin ƙoƙarin da suka yi wajen nemo mahaifiyar tasu tun dai daga waccan rana al'amarin ya ci tura. Babban dalilin kenan ta kai ga suka sanar da caji ofis ɗin 'yan sanda da ke Dawanau domin dai bibiyar lamarin. To sai dai kwanaki 2 da faruwar haka, a cewar Aliyu, ranar 21 ga wata sai ga kiran waya daga wata lamba da a cewarsa bai san suwaye ba, a inda suka tabbatar musu da cewa Malama Fatalatu, wato dai mahaifiyarsa, tana hannunsu, kat aka kuma kashe waya. Sai dai zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ita ma ta tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ta ce bincike ta ne ya faɗaɗa domin dai gano hakikanin waɗannan mutane da ma dai manufarsu akan wannan baiwar Allah mai fama da larurar ƙwaƙwalwa. Duk da yake dai har zuwa yanzu hukumar wancan asibiti bata ce komai akan lamarin ba. To amma dai mai sauraro muna nan muna dako, idan dai har sun magantu za ku ji mu suma da nasu ba'asin yadda wannan mata ta ɓata ɓat a cikin asibitin nasu. Bar kuma mu leƙa shalkwatar hukumar tsaro ta farin kaya wato Civil Defense, a inda hukumar ke ayyana dafe wasu matasa su biyu waɗanda ta ce sun kwana biyu su ne mata maye fake da agana da sunan cewa ma'aikatan hukumar ne. Dubin waɗannan masu sojan gona dai ta cika a lokacin da suka je gidan talabijin na ARTV da kuma yunkurin wankar shugabar gidan tare da yi mata barazanar cewa ma'aikatan Civil Defense ne. Bayan gaisuwa aka kuma kame. Ƙarshe ma dai abinka da manya har da yi musu ɗan ihsani. Amma dai rundunar ta bayyana cewa ga bayanan da ta samu waɗannan ɓata gari bayan an musu ɗan ihsani duk kuwa da sojan gonar da suke yi ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama har da cewa wai abin da aka ba su yi kaɗan. To sai dai daga nan bayan an tsegunta musu sai gashi kuwa liƙi ma ya tashi cewar ai da ma ba ma'aikatan gaske ba ne. Ibrahim Idris Abdullahi da ke zaman mai magana da yawun hukumar ta ƙasa a nan Kano ya bayyana cewa dama sun daɗe suna farautar waɗannan mutane, kuma tun da yanzu dai Allah ya sa sun zo hannunsu za su yaba wa aya zaƙinta, domin kuwa za su miƙa su gaban kuliyaman ta sabo domin dai girbar abin da suka shuka.
Bincike ya kammala kuma za mu gurfanar da su a gaban kotu tare da dukkan shaidu da abubuwan da za su danganta su da wannan al'amari da suke yi na ba daidai ba.
Ko da a watannin baya ma dai rahotanni daga unguwar Ciranci a nan Kano sun rawaito cewa cikin dare an gano wasu mutane sanye da kayan jami'an hukumar ta Civil Defense a inda suka afka gidajen mutane suna sara da suka da sunan cewa wai suna neman masu laifi. Wani lamari da hukumar tun a wancan lokaci ke barranta kanta da cewa waɗancan fa ba jami'anta ba ne, domin kuwa babu ta yadda jami'anta da talatainin dare za su afka wa mutane gida da sunan wai suna neman mai laifi. Bar kuma mu leƙa kotu a inda aka gurfanar da wata matar aure kan zargin cinnawa mijinta wuta bayan da ya shiga ta ɗauwa'i shi da dallele amaryarsa. Ana dai zargin wannan mata mai ƙarfin hali ta watsa wa mijin nata fetur ne sannan kuma ta cinna masa wuta saboda ya shiga ɗakin sabuwar amaryarsa suna zantawa tare kuma da gudanar da lamura irin na sauke haƙƙin aure. Shaidu dai sun bayyana cewa wadda ake zargin dai ta yi aika-aikan ne bayan ta nemi mijin nata da ya fito daga ɗakin amarya kwanaki kaɗan da kawo ta, amma shi kuma mai gida ya ƙememe domin ko dai da alama bai gama uzurinsa ba. Magidancin dai ya samu munanan raunuka sakamakon wutar da matar tasa ta banka masa a lokacin da yake tsaka da cin amarcinsa da amarya. To sai dai duk da wannan tuhuma da 'yan sanda ke yi wa uwar gida mai zafin yawu, ta musanta tuhumar da ake yi mata. Daga nan dai mai shari'a Halima Wali ta ba da umarnin tsare matar a gidan yari a inda nan da mako 2 za a koma kotun domin dai ci gaba da saurare. Daga kotun kuma bari mu leƙa unguwar Ɗangwauro da ke nan Kano, a inda al'ummar unguwar ke kukan cewa sun shiga mamaki ainin, musamman ma da yadda ganin wasu baƙin fuskoki sun fara yanka filaye awon igiya a cikin waccan unguwa. Idan dai za ka iya tunawa mai sauraro, wannan unguwa ba ta Ɗangwauro unguwa ce tun a zamanin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau aka fitar da ita cikin tsari, amma abin mamaki sai gashi sun bayyana cewa rana tsaka irin mutanen nan suka fara yanka filaye ta ƙarfin tsiya a cikin unguwar har ma da ta da gini. A lokacin da filin ƙwaryar ƙira ya je waccan unguwa ya ga yadda tuni ma an fara gini akan irin waɗannan haramtattun filaye da aka yanka su rana tsaka. Kuma wani babban abin tashin hankalin ma fa mai sauraro shine galibin waɗannan filaye an yanka su ne akan hanyar da bututun kamfanin mai na ƙasa wato NNPC ya keto ta ƙarƙashin waccan unguwa, wanda kuma da taswirar unguwar ke nuni da cewa wannan fili dama da ƙoƙarin tsari an bar shi ne da ake wa laƙabi da zab sakamakon wancan bututu mallakin ƙasa da ya keto ta waccan unguwa. To amma dai sai gashi rana tsaka an fidda filotai a kai har ma dai tuni an fara gini. Dangane da hakan ne filin ƙwarar kira ya tuntuɓi ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Kano domin dai jin masaniyarta akan wannan al'amari, har ma dai Sabiya Janar na jihar Kano Umar Usman Bichi ke bayyana cewa iya sanin su dai babu wannan magana, kuma idan dai har an yanka fili a waccan unguwa to ba haramtacce ne, yana kuma cewa za su ɗau matakin da ya dace.
So nan gurin shi inda kuke mana bayani a kansa, gaskiya iya sanin da muke da shi babu wani tsari na awon igiya a gurin. Inda kuke min bayani na fuskanci cewa kamar akwai reservation right of way na akwai na pipeline na NNPC da ya taho ya zo Hotoro, akwai kuma na higher tension. In inda kuke magana gaskiya a yanzu ba mu da masaniyar cewa gwamnati ta yi wani abu a gurin. Ga dukkan alamu masu zuwa ne suna mana wannan aikin da muka sha faɗa, suna lalata mana gurare. So amma a yanzu da kuka gaya mun, za mu yi bincike kuma za mu tashi da kanmu, za mu sanar da kwamiti na karta kwana da mai girma gwamna ya kafa a wannan magana ta development control. Za mu sanar kuma insha Allahu gobe za mu tashi, za mu je mu duba mu ga abin da ya faru. Idan an yi wani abu na ba daidai ba, insha Allahu za mu dakatar da mutane, mu dawo da su kan bisa doka da oda. Za mu iya wannan bakin ƙoƙarin. Su ma kuma mutanen al'ummar da suka yi kira attention ɗinku, muna gode musu, kuma kullum dama haka muke so. Duk lokacin da kuka ga wasu sun zo a layout ɗinmu na gwamnati suna yin abin da ba shi ya kamata ba, ya kamata a sanar da mu, a sanar da hukuma, kuma insha Allah za mu fita, za mu je mu tabbatar cewa an saka abubuwa akan yadda suka kamata.
To sai dai wasu majiyoyi da suka tsegunta wa filin ƙwaryar ƙira sun bayyana cewa wasu isassu ne suka shiga wancan sharafi, ciki kuwa har da wasu jigajigai waɗanda ke takama da alaƙar ƙud da ƙud da gwamnan Kano, kamar da yadda waccan majiya ta tsegunta mana daga kuma gidan gwamnatin Kano. Don hakan ne ma kamar da yadda waccan majiya ke cewa wai ai abu a hankali, domin kuwa wai ai duk abin da za a yi waɗancan mutane fa ba za su tafi ba. To sai dai wannan fa na zuwa ne a daidai lokacin da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Ya ƙaddamar da wancan kwamiti na ma'aikatar ƙasa da safiyan ta jihar Kano wanda yake bi tare da tabbatar da cewa ba ƙirƙiri wani fili na babu gaira babu dalili ko kuma masu gini don ɓata ainihin taswirar jihar Kano ba, ke ci gaba da ayyukan nasa. Abin da ya saurare lokaci domin dai ganin yadda lamarin zai kaya, domin kuwa kamar da yadda Sabiya ya ce za su bincika tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace. Mu ma dai mai sauraro sai mu ce maka ka bi mu bashi. Ita kuwa hukumar Hizba a nan Kano ta shelanta kwamushe wani mutum da ta ce ƙwararre ne wajen aikin bokanci, wanda ta ce abin takaicin ma ko da a watannin baya ta taɓa kama shi, amma ya dinga sannan Allah sannan annaba a yafe masa ba zai ƙara ba, sai gashi a karo na biyu ma ya sake shigowa hannu akan dai irin wancan laifi da a wancan karo shi ma dai hakan ta kasance. Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Hukumar ta bayyana cewa wannan shine karo na biyu da suka kama wannan boka, bayan da suka yi masa nasiha da jan kunne ya nuna ya tuba, ashe na muzuru ne, sai gashi ya koma ruwa, da a wannan karan suka yi alaragabu da shi. Sai dai a wannan karan hukumar ta sha alwashin tura shi gaban kuliya sakamakon tuhumarsa da laifuka da suka saba shari'a na yaudaran matan mutane tare da gurɓata musu tarbiyya, kamar yadda muƙaddashin kwamandan Hizba ya bayyana wa shirin ƙwarya ƙira.
Bayan korafin da muka samu, dakaranmu na surveillance sun je sun kamo wani boka wanda ashe an taɓa kamo shi ma a Hisba, wanda da yake zaune a Kuntau. Da ya ga an kama shi aka mai kashedi ya ce ya daina, da ya taya sai koma wajen Rijiyar Zaki, ga damfarar da yake, ga saban da yake, ga shirkar da yake, ya zo ya fai ƙarya ya yi damfarar mutane ya karɓi kuɗin su. Kuma a nan nake jan hankalin matan mutane, especially matan aure, wannan abin da ake yi, ki je wajen boka makareci abin da bai dace ba da ke, ya karɓi kuɗin ke rena miki, ba zai miki maganin komai ba, sai wuta zai kai ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka je wajen arrafan wanda yake boka baka yi imani da shi ma abin da aka sauko Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kafirce masa.
Sannan hukumar ta cika hannu da wasu mutane a Na'ibawa 'yan katako da ke sai da giya a unguwar, wanda zaman su ke a matsayin babbar barazana ga masu tasowa a wannan yankin.
Shi ma abin takaici, shi kuma a tsakiyar Kano ka samu wani mara kirki da shi da mutanensa wanda muka cafko su guda huɗu, wanda su giyan ma salo-salo ne da su. Haka sai da muka ɗauko wancan ket 400, wanda da abin haushi idan ka duba nan tsakiyar musulmi ce gaba da baya, Hausawa ne gaba da baya, amma a nan ake ta'asa, wanda idan ka je nan gaba ka ɗan miƙe gadon ma ga masallaci a wajen.
Hukumar ta ja hankalin al'umma da su guji ayyukan saɓawa Allah a wannan lokaci, duba da gabatowar watan ibada, domin samun rabauta a watan Ramadan.
To madalla. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.